Ta ɗau cuta kashi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. To a wannan hali kwanci tashi Khadija da Ban suka cika wata 10 da aure. Akan samu sassaucin yawan faɗa ko rigima ta ma'auratan zamani, ba kuma yasa hakan ba sai kasancewar su duka biyun masu haƙuri ne. Sannan Abban ya girma Khadija nesa ba kusa ba. Takan yi abu da yawa ya masa kallon ƙuruciya ce kawai ya share. Wanda kuma ya zama dole ya magana akan sai ya zauna da ita cikin nasiha ya ankara da ita kaza ba daidai ba ne ba, kaza ne daidai. Haka da yake na ƙara saka girmansa da ƙimarsa a wajen Khadija, dan takan yi ƙoƙarin ganin ta kiyaye duk abin da zai bata masa rai. Takan yi waya da iyayen shi a wayarsa, dan ita har yanzu bata da waya. Bai siya mata ba kuma taɓa masa magana ko nuna ta damu da son sai an sai mata ɗin ba, duk da tana buƙatar haka. Ko magana yake son yi da ita idan yana ofis sai dai ya kira wayar mami ya ce ta bata, dan ya san da rana suna a tare idan bata je Islamiyya ba. Idan kuma za ta yi waya da ko su Zuhura ne, tashin take amsa ko ta mami ko kuma Nur. Ba ta taɓa nuna damuwar hakan ba gare sa ko waninsa ko ta ji a ranta ana raina mata wayo ba, sai dai ma takan ɗan ji kunyar cewa su ara mata ta wayar ne wasu lokutan. Ko da tana da buƙata sai dai kawai ta haƙura. Abin da Khadija bata sani ba, Abban na gwada ta ne kawai, dan mami ta sha masa faɗa ya saya mata waya, sai ce ta yi haƙuri zai saya kawai akwai abin da yake yi ne. Mami ta san halinsa, don haka ta saka masa ido kawai akan haka. Dan daga baya ita ma sai ta fahimci dalilinsa akan ƙin sayar waya. Ana cikin haka ya tafiya waje ya barta ba ta jin daɗin jikinta, ta kuma ƙi yarda su je asibiti. To a nan ne fa shi ma abin ya fara cin ransa, dan da rana yakan kira su mami su bata, da dare kuma yana son waya da matar tasa ko zai ji raguwar kewarta da lafiyarta, amma babu dama. Da farko ya fara saka Nur ta bata tata, sai kuma nata saurayin yayi ta kira. Wani lokacin kuma sanda shi zai kira saurayin Nur din ya riga da ya kira, sai hakan ya kona masa rai. An babu arziki kwanansa 12 sai gashi ya dawo. San babu wanda ya san da dawowar tasa, da ita Khadija ma ranar jikinta ya takura mata, ko sashen mami bata je ba, bata je hira ba, ta daje ta gaishe ta dawo sashen ta ta kwanta. Cikin barci sama sama take jin kamshin turaren sa na hawar mata kan. Idanunta da suka yi matuƙar nauyin barci ta buɗe a hankali. Limshiya ta sake yi, sai kuma ta sake buɗewa domin tabbatar da shi ɗin ne kuma mafarkin da ta saba yi ne. Shi ɗin ne dai, ba mafarkinta ba ne ba. Tashi da sauri, sai dai me kamshin turaren sa na bugarta, a guje ta nufa toilet sai amai. Hankalinsa ya tashi, ya taimaka mata gyara jikinta suka fito yana mata faɗan ya aka yi ne take barin ƙofa buɗe sauro na shigowa, dan shi zatonsa malaria ce, tunda ya ga sanda aka kawo ta haka ta yi ta amai tana zazzaɓi. Ita dai bata ce da shi komai ba, tana faman toshe hanci, sai faman toshe hanci ma take yi. Karan farko mami ta zo sashen su tunda Khadija ta zo gidan. Ita ce ta fahimci halin da Khadija ke ciki, ta yi mata tambayar kamshin me ba ta so. Da ƙyar ta sanar musu turaren jikin Hamma. Idanu sosai ya waro, mai Nur za ta yi in ba dariya ba, har sai da ya harare ta sannan ya miƙe fu ya fita, shi ya ji haushi. Ita kanta mami sai da ta yi mamashi, ko da ya fitan ma Khadija ta kasa sukuni, dan ta ce har lokacin tana jin ƙanshi. Dole aka haɗa turaren wuta da yawa Nur ta saka a ko'ina, sai da aka ɗauki lokaci ga AC sannan ta ce ta daina ji. Lokacin kuma mami ta kira Abban ɗin da tun da ya fita sashen sa bai dawo ba, ta ce ya kira doctor. Wanda ke a cikin wannan halin, dole ke a cikin wannan ahali yau ka san yana cike da ɗimbin farin ciki mara misali, dan hatta doctor ya tabbatar da cikin da ke jikin Khadija ya sha kyaututtuka. Tana Abba ne ya rungume Khadija a gaban mami babu ko kunya. Turaren ko da ta ce ba ta son kamshin sa duk da tsadar sa haka ya ɗauka ya ba mu Awwal shi. Ya ce an bar sakawa. Sai kuma idan ma zai saka turare sai ta zaɓi wanda kamshin ya mata ko da shi baya so ko. Haka ta ci gaba da renon cikinta da kuma kulawa. Don kowa tattalinta yake kamar kwai a cokali. Batun tafiya karatunta ko dole ya tsaya dan boss ya ce sai ta haihu kuma. Bata damu ba don abin da mijinta ke so shi take so ita. Cikinta na wata 6 Ni'ima ta haihu. Da farko dai Abba ya so ya hana ta zuwa, amma ta saka masa rigima don tunda suka yi aure zuwan ta ɗaya Kano bata sake ba. Sai dai Auta da Jamila sun zo mata hutu sau biyu. Yanzu haka ma su take Jamila ta dawo kusa da ita saboda yanayin cikin nata. Sai da mami ta saka baki da ta je din jin cewar har mami za ta je, haka suka ɗunguma sai Kano ta dawo. Sun samu tarba ta mutunci da girmamawa dan mama ta roƙon mami ɗin akan su sauka a nan. Haka kuwa aka kasancewar ana gobe suna suka je washe gari tun da safe suka nufi gidan Ni'ima mai jego, inda suka sami ita ma Zuhura na fama da nata ciki, dan tsakaninsu da Khadija kaɗan ne. Babu zato sai ga Abban. Ta dinga hararsa dan bata san zai zo ba. Shi ko yana bata dariya ƙasa ƙasa da yana tare da su Adams ne da wasu abokansu. Yaro kuma an masa takwara da Abban ɗin ne. Zo ka ga murna wajen Khadija da Abban. Ai ko yaron ya sha kyaututtuka. Suna ya ƙayatar sosai. Abban ya sa rigimar ranar da zai koma da matarsa har sai da mami ta tsawatar masa. Ai ko ya ce in dai ba za ta koma Abuja ranar ba, shi ma ba zai koma ba, yana nan Kano har sai sanda za su. Mami ta ce ya je ya karata. Kwanakin su 3 a Kano suka yi shirin dawowa Abuja. Kusan 11 na safe Khadija ta shirya don zuwa ta gaida wani kawunsu da ke can ƙasan su. Haka yasa Abban da ya zo ya ce ta zo ya kai ta. Dama tare suke da Nur ɗin. Ta fuske a mota cike da nishaɗi suna hirar su.
Da wani kalar sauri Abban ya taka barki dan kaɗan ya rage ya buge wata yamutsatsiyar mata goye da yarinya a baya. Ta fito a wani gida a guje da ice a hannu tana ɗura ashar manya-manya. A harzike ya taka burki, sai dai kafin ya magana sai ga wani mutum shi ma ya fito da nasa icen a hannu yana zagin shi ma na rashin mutunci. Matar ya wulwulo ma icen saura kaɗan kan Khadija da ke ta saitin su ta yi zuru tana kallon su kamar mai son tana ina ta san su. To fa an taɓa abin da Abban ba zai iya haƙuri ba. Tuni ya balle barfin mota, Nur na take masa baya. Amma me yana fitowa ya iso gaban su da nufin masifa ya je ya yi turis kamar yadda matan nan mai goyo ta yi tsayuwar sojan badakare ta zuba masa idanu kamar za ta suma. Dan namijin har ya ƙaraso gare ta zai wanka mata mari, sai kuma shi ma ya tsaya cak jin cikin wata irin murya mai rawa da karkarwa ta ambaci Abban.
Kasa amsa mata Abba ne dan shi ƙoƙarin tuno ma inda ya san fuskar tata ma yake, amma ya kasa. Sai da Khadija da ta kasa haƙuri ta fito da sassarfa kai da ta nuna, sai kuma ta kalli da da wani mugun rama ya rakwaba tsaye kamar wani ɗan shekara 40 da ɗoriya saboda wahala. Cikin sa tabbatarwa ta ce, "Wai da gaske Kainat da Rafik ne?" Da sauri Abban ya kalle ta ce, "Kainat kuma Baddowa, dama kin santa ne?" "Yes Hamma, na santa, ai ita ce ta auri Rafik, gashi nan."
Juyawa ya kalli da Fik ɗin da jikinsa yake rawa. Don wani kalar kallon Khadija yake kamar idanunsa za su zazzago ƙasa don tashin hankali da kuma ruɗanin ganin Khadija tamkar wata bakar balarabiya. Ga cikinta ya fito ɗas ya mata kyawu. Wani shegen kishi ne ziyarci zuciyar Abba. Hannun Khadija ya kamo ya riƙo ta jikinsa ba tare da ya ce komai bai nufi mota da ita. Saka ta shi ma ya shiga ya zauna, haka yasa ita ma Nur da ke makare da wani kallon kyama da tsana ita da Fik ɗin ta ja tsaki ta shige mota. Ko kallon sa Abban bai sake ba, ya burga mota suka yi gaba. Har suka je gidan kawo babu wanda ya sake magana. Kusan awar su ɗaya a can suka sake dawowa gida. Ƙofar gidan da suka bar su da Fik suka samu cike tam da mutane. Abban ya niyyar rushewa, sai dai kuma ya tsaya jin me yake faruwa. Wata mata ce ke sanar musu ai da Fik da matarsa ne wani mai nafef ya bige tafiyarsa. Ya yi musu wani, ya musu wani, amma suna tsaye a tsakiyar titi kamar gunkina, shi ko ya bi ta kansu dan birkin su ba ɓoye bace ba. Dan barikin su ba ɓoyayya bace ba a unguwar. Kullum ne sai sun ci uban dambe har titi. A garin damben nasu ne ma suka maki ma uwar da Fikin ido, yanzu haka ido ɗaya ne da ita, ɗayan ya tsiyaye. Ubansa kuwa tuni ya gudu garin su ya auren sa, har Kanat ɗin na da ciki, haka suka yi zuba dambe. Yanzu ma da ta haihu kuma ba su daina ba. A kullum faɗan nasu bai wuce kan abinci ba sai ka karnuka, dan shi dai da Fik ɗin baya aikin komai balle sana'a, sai zaman gulma a majalisar abokai. Yanzu haka su ma sun gaji sun koro sa. Ita kuma matar tasa wahala ta sa ta bin gidajen mutane tana wankau ana bata sauran abinci da kuɗin da ba su taka kara sun karya ba. Shi kuma da son zuciya idan ya gani ya ce zai ƙwace, hakan ke haɗa su faɗa kullum a tsakiyar anguwa. Yau kuma an ce wai shi tsohuwar matarsa ya gani, ita kuma tsohon mijinta sun zama mata da miji, su ma shine suka yi sumar tsaye har mai nafef ɗin ma ya zo ya awon gaba da su. To yanzu dai ga su can an yi cikin gida da su. Nur ce ta ja tsaki saboda gajiya da surutun mata. Cikin hasala ta ce, "Please Hamma, mu tafi, mami na jiran mu. Muka zauna jin wannan shirman banzan." Numfashi ya ɗan sauke kawai na ƙoƙarin da motar. Khadija ta ɗora hannunta a saman nashi. Kallon ta kamar yadda take kallon sa ita ma, a hankali ta sakar masa murmushi mai sanyi. Shi ma murmushi ya sakar mata, sai kuma ya girgiza kansa kaɗan ya ce, "Ya kai Baddo?" Amma mu taimaka musu. Anti Nur, ki haƙuri kin ji, babu abin da ya fi rama sharri da alkhairi nasara a rayuwa. Mu musulmai ne masu tarbiyyar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya mana dukkan ni'ima ta rayuwa ba dan mun fi saura daraja da kima ba, sai dan kawai haka yaso. Wannan wata dama ce Ubangiji ya ba mu, idan muka yi amfani da ita mu ne da riba har abada. Kusa a tare Abban da Nur suka saki ajiyar zuciya, wata irin ƙaunar Khadija na sake ratsa su. Da ƙyar suka samu ganin su da Fik da aka zagaye ana mafifita ga mafiyarsu da alamu suka nuna bata gani da kyawu, tana ta kuka a gefe. Haka yarinyar su sai tsanyar kuka take yi ita ma da rauni a goshinta. Hannu Khadija suka ta ɗauke ta, duk da yarinyar duku-duku take da datti, har wani tsamu-tsamin dauɗa take da zarni. A zabure da Fik da Kaina suka tashi kamar ba su ne kwanci magashiyan ba, ana mafarfita ba suna nishi da ƙyar ba. Da gaske kuma ma'aurata ne a yanzu? Cewar kai da cikin rawar murya da zubar hawaye kafin Abban da Khadija su yi magana Nur ta amshi a gadarance. Yes, su ɗin ma'aurata ne masoyan juna na buga a sararin samaniya, ba ma bango ko dutse ko jarida ba. Ga su ma har Allah ya azurta mu da samun rabo. Nan da watanni 3 insha Allah ɗanmu ko ƴarmu sun shaƙi iskar duniya. Ya kuka ga haɗin don Allah? Ta ƙare zancen da ƙyalƙyalewa da wata shegiyar dariya har sai da Abban ya harare ta. Kuka da Fik da Kanin suka fashe da shi a lokaci guda kamar wasu ƙananan yara, yayin da mafiyar da Fik ke tsaya su cikin kuka tana faɗin, "Yanzu duk ƙoƙarina na kar Khadija ki ga da Fik dai ko ya ganki haƙata bata cimma ruwa ba kenan. Oni oni duniya, haka zaki mu yau ga Khadija gaban ɗana tamkar matar shugaban ƙasa, ga ƙana ga kuma ɗana a ƙasƙance gabanta kamar almajirin gidanta. Da Fik ka cuci kanka, ka cuce mu.
Da ka kwaso mana wannan kara da kiyashin da bakin iyaye ke ɗawainiyar da rayuwarta. Ga muna ta goga mana ƙashin tsiyarta, matsiyaciya kawai, tsinanniya mai yawo da tsinuwar iyaye akan. Asha mama, haka bai kyautu ba. Ai daga ɗanki har matarsa duk ɗaya suke a gare ki. Duk ɗaya suke a gare ki. Hakan gare su kuma rubutaccen al'amari ne da babu hannu da ya isa ya goge sa a cikin su. Haka Allah ya tsara ba tare da mun taɓa sanin juna ba, amma ya auri mace saka na amma ya auri mace ya saka na aure na aura kuma na saka ni ma ya aura. Wannan wani hukunci ne daga Ubangiji. Cuta ta ɗau cuta, alkhairi ya ɗauki alkhairi ba. Cuta ta ɗau cuta, alkhairi ya ɗauki alkhairi ba. Amma Nur ta katse tana wani balla masa rara. Ai ko a take jama'ar da suka cika tsakar gidan duk da ana korar su sun ki fita suka shiga faɗa. Wannan haka yake dan babu wanda bai san soyayyar da Khadija ta gwada ma Rafiq ba. Amma ya ci amanar ta shi da uwarsa. To gashi nan ya rabu da ita saboda abin duniya, ya aure daidai da shi mai fama da bakin iyaye. Dan tuni a surutun da Fik da mahaifiyarsa sun fayyace ma mutane wace ce Kainat. Kullum cikin mata gori ake anguwa, tana son zuwa ga iyayenta ba ta da ko kuɗin motar barin Kano. Ta fara tarawa kuma da Fik ke sacewa. Haka za su ci uban dambe su jiga ta juna ta haƙura. Hakan kuma bai hana ta sake tarawa ya sace su. Jin al'amarin nasu dai babu daɗin ji, Abban ya ba su kuɗi. A take Khadija ta ba su daga jakarta suka ce je asibiti, suka fito suka bar su dan mami na ta kiran su, lokaci zai ƙure musu, gashi jirgi za su bi. Haka dai suka dawo gida jiki a sanye, yayin da suka bar Rafiq da Kainat da mahaifiyarsu na rusar kuka. Daga ƙarshe faɗa ya nemi hargitsewa tsakaninsu akan kuɗin. Rafiq na son nuna musu ƙarfa-ƙarfa daga uwarsa, haka Kainat ɗin suka ce bai isa ba, kowa ya je ya ji da kansa. Don haka maimakon asibiti ma kemis suka je aka dudduba su, kowa ya matse kuɗinsa. Burin Kainat gobe Asabar fara ta bar Niger neman ta nufi Burin Kainat gobe Asabar fara ta nufi Niger neman iyayenta ta nemi gafarar su, ko hakan zai sa ta samu sassauci kamar yadda mutane ke ta bata shawara. Maybe hakan zai sa ta samu da Fik ya sake ta ta dawo ta auri Abban ɗin. Shi ko da Fik na hange ya haɗe kuɗi ya fara kasuwanci, ko shi ma Allah zai azurta shi Khadija ta dawo gare sa. Wannan kenan. Years later, shekaru sun ja, rayuwa ta canza. Tuni jiya ta sauya daga yau zuwa goben wasu. Al'amarin tamkar mafarki ko labari, su ma sun zama iyaye. Wannan Abban ɗin da kowa sani a matsayin matashi yanzu suna dattijo, sunan dattijo yake amsa. Haka ma Khadija ɗin nan ta zama babbar mace, uwa mai 'ya'ya har huɗu jinin Abban. Da ta farko suna kiranta Mimi, wadda ta ci sunan mahaifiyar Abban ne. Sai na biyu Muhammad, na uku Abubakar Sadiq, sai auta Umar Faruk. Dukkanin su kamanni suke da Abban, babu wanda ya ɗauko Khadija a kamanni, sai dai jini shi baya ƙarya. Wanda ya gansu dai ya san ita ce mahaifiyarsu. Ƙarfe 5 da wasu mintuna zuƙaƙƙen mota ta shigo katon harabar gidan. Direba na kammala fakin a gaggauce ya fito domin buɗe mata. Hamshakiyar mace da hutu ya nuna kansa a jikinta ce ta fito cikin yanayin gajiya. Tana saye cikin shiga ta alfarma don wani lace ne mai masifar kyawu da ɗaukar idanu a jikin nata. Sai farar riga ta likitoci kal da ke tabbatar da ita ɗin wace ce. Sannu direba ya shiga jira mata ganin yadda take ta faman ya mutsa fuska alamar a gajiye take. Ta sakar masa murmushin nan nata mai sanyi ba tare da ta ce da shi komai ba. Kafin ta raba shi ta wuce zuwa cikin gidan. Tarkacenta da ke mota shi ma ya tattaro ya biyo ta da su. A kusan tare kyawawan samarin yaran da ke a falon kowa na harka gabansa suka ɗago. Sai kuma duk suka miƙe suka nufo ta, kowa na faɗin oyoyo ammi. Hannayenta ta buɗe musu da suka shige abinsu, jikin nata suka bari kowa na jera mata sannu da nuna kuma tausayawa. Ita kuma na faman musu murmushi. Babban da zai iya kaiwa shekaru 15 ne ya kama hannunta har tsakiyar falon ya zauna. Sai kuma ya duka gabanta yana mai kama kafar ta, ya zare takalman yana danna mata kafafunta da suka yi dan fushi. Da sauri autanta da zai iya kaiwa shekara 10 shi kuma ya iso gabanta. Da ruwa yana faɗin, "Ammi, tun da na fito miki da shi a fridge ya wuce don kar ki sha mai sanyi ki mura." Fuskarta da murmushi ta furta, "Oh my auta, Allah ya muku albarka yanda kuke ji da ni. Allah ya baku mata za su ji da ku kuma da 'ya'ya." A tare suka amsa da amin cikin doki har da na tsakiyar da zai iya kai shekaru 13. Shi kuma kayan da ke hannun direba ya amsa. "Daddy fa?" Ta faɗa tana kallon babban. Sauran yan uwansa ya kalla sai kuma ya kwashe dariya. Hararsa Khadija ta yi da faɗin, "Me abin dariya?" Auta ne ya matsar da bakinsa sai tunkunanta cikin raɗa ya ce, "Ammi ya ɓuya a sama ne. Wai idan kin dawo mu ce bai dawo ba. Kuma ya kashe phones ɗin shi, sai kin ruɗe sosai zai sauko. Amma fa kar ki ce ni na faɗa." Murmushi Khadija ce mai sanyi tana girgiza kanta, sai kuma ta miƙe tana kallon su da kula. "Shikenan, bari na je na watsa ruwa. A haɗa min shayi kar a saka shuga. Ina Mimi?" Shiru yaran suka saboda tambayar ƙarshe, sai kuma babban ya ja numfashi muryarsa da alamun ɓacin rai ce, "Amme ta fita, kuma da alama wannan shegen yaron ne ya kira ta. Ta ƙofar baya ta fita ba tare da ta san na ganta ba. Na so binta sai na tunanin kar daɗi ya ji.
Shiru Khadija ce tana kallon yaron nata, sai daga baki ɗaya fara'ar da ke saman fuskarta ta gushe. Wani kalar buga zuciyar take da sauri da sauri da al'amarin yarinyar tata. Dan al'amarin yarinyar tata ya fara caja mata ƙwaƙwalwa. Ɗakin da ta nufa sai kuma ta fasa ta nufi upstairs da kallo. Da kallo samarin yaran nata duk suka bi ta, fuskokin su cike da damuwa, don sun sa al'amarin yayar tasu shine abu mafi zama damuwa ga mahaifiyar tasa a kwanakin nan. Tun kan ta ƙarasa hawo steps ɗin, kamshin ta ya gama cika masa hancinsa. A hankali ya ɗago daga abin da yake ya zuba ma hanyar fararen idanunsa da ke cikin glasses fari tas da alama na ƙara gani ne. Saurin tura laptop ɗin saman cinyarsa yana mai riƙo ta, ganin yadda take tafiya kamar za ta faɗi. Muryarsa na rawa alamar ruɗewa ce. "Buda, me ke faruwa yau ma daga asibitin ne ko kuma?" Da sauri ta girgiza masa kai, hawaye da take son riƙewa na gangaro mata, sai kuma ta faɗa jikinsa tana mai kankame sa da sakin kuka mai ƙarfi. Sake rikicewa ban yin dan babban abin da ta tsana a rayuwarta shine ganin babban abin da ya tsana a rayuwarsa shine ganin matar tasa cikin ɓacin rai ko kuma damuwa. Yana ƙaunar baiwa Allah nan, ƙauna irin wanda bai sanya zai misalta ta ba ga mai sauraron sa ba, domin ta gama masa komai, ta riƙe masa amana, ta kyautata ma mahaifiyarsa a lokacin da take jiya.